Zazzafan raddin Adam Zango a rikicin Baban Chinedu. G-Fresh ya tofa kan takalmin Annabi ya fi kowa. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Adam A. Zango, fitaccen jarumin Kannywood ɗin nan fa, ya fidda zazzafan raddi kan rikicin da ke faruwa tsakanin a Baban Chinedu da kuma Kiristocin Najeriya. Lalle wannan abu da ke faruwa dai abubuwa ne da ba mu ji daɗin su ba, domin kuwa a halin yanzu Adam A. Zango dai ya fito ya mai da martani, ko kuma ce ya yi magana kan wannan abu da ke faruwa. Wanda har ta kai ta kawo, Baban Chinedun dai a karon farko shine ya fara mayarwa da Kiristoci martani kan abin da suka faɗa na Annabi Isansu da kuma Annabi Isanmu. Wanda daga wannan lokaci ne fa rikicin ya faro asali, wanda har ta kai ta kawo mutane da dama suka yi ta cece kuce kan wannan lamari, sai dai ba a ji Adam A. Zango ya fito ya yi magana ba sai a wannan karo. Wannan karo shine na farko. To masu sauraro, ga dai abin da Adam A. Zango ya faɗa, sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa na musulman duniya. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi, barka da shan ruwa. Ubangiji Allah ya ba mu ladan dukkanin ibadun da muka yi cikin kuskure, cikin sani, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ladan ibadun mu. Kuma Ubangiji Allah ya sa a gama wannan azumi tare da mu. Ina son ɗan yi wata gajeren bidiyo ne. Kusan magana ta gaskiya, yanzu ba komai ne zan iya fitowa in yi magana ba kamar yadda da nake yi. So amma yanzu ɗaurowa ta yi, Bahaushe ya ce ɗaurowa take a ɗaure alƙali. Ina son yi magana ne akan Baban Chinedu, wato Yusuf Haruna kenan. Wato ya yi namijin ƙoƙari wajen cire tsoro, wajen kuma faɗan gaskiya akan abin da ya shafi addininsa da kuma abin da ya shafi makusanta da addininsa. So abin da ya bani mamaki shine, wallahi na sani da Baban Chinedu wani abu ya fito ya yi wanda bai fi sakan 1 ko sakan 10 ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da abin da zai biyo baya na zagin shi da cin mutunci da tallata shi a duniya, sai mun sha mamaki. Amma sai gashi yau Baban Chinedu ya fito yana kare addininsa, yana tunasar da waɗanda ba 'yan addininsa ba su gane cewa addinin da suke yi ba kan hanya ba kan tafarkin tsira yake ko kuma tafarkin Allah ba. Amma kowa ya naɗa hannunsa. Aƙalla ba zan manta ba, in yi magana ni a kaina ma tukuna. Ni na yi saranda, ko an faɗi mai kyau ko an faɗi mara kyau, ko an ce na yi abin da ya dace ko ba a ce ban yi na yi abin da bai dace ba, babu ruwana da wannan. Bi izin Allah ta'ala na gama wannan mai da martani akan haka. Amma don Allah, yadda kuke nuna mana tsana idan muka yi abin da bai dace ba, ya kamata ku riƙa nuna soyayya idan aka yi abin da ya dace, musamman irin wanda Baban Chinedu ya yi. Na sani dan wasan Hausa dankali ne shakushe, ana cin shi kuma ana zage shi. Da haka wannan shine abin da na fito, ba wani zan bata wa ba, ba wani zan ce wani ba, amma dai ina tunasar da mu cewa mu riƙa pushing ɗin 'yan uwanmu idan suka yi abin da ya dace, domin me? Domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa ci gaba da da'awan da suke yi. Amma ina so mu sani, Allah subhanahu wata'ala ya ce idan har Allah ya baka ilimi wanda ya kamata ka sanar da al'umma, kuma ka ƙi sanar da su, ka bar shi a cikin zuciyarka har ka koma gare shi, to za ka amsa kwere. Saboda shi addini na kowa da kowa ne, ba naka ne kai kaɗai dan kana tunanin ka iya kuma kana yi, sannan kuma ya zama da cewa ka kasa sanar da al'umma. To Baban Chinedu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Shi yasa nake roƙonmu da mu riƙa taimakawa addininmu, ba sai lallai da kuɗi ko kuma wani abin duniya ba. No, da bakinmu ma za mu iya taimakon addininmu, kamar yadda kowa ya sani. Ni ba mai ilimi ba ne, almajiri ne, almajirin ma na can can baya wanda biya shi da ilimi, amma kuma ina yin abin da nake yi daidai gwargwado, daidai abin da na sani a cikin ilimi da shauransu. Saboda shi ilimi da kuke gani, ba sai ka zama malami za ka iya ba makusantanka ko addininka gudunmawa ba. A'a, idan da Allah yana so dukkanmu mu zama masu ilimi, malamai.
Wallahi ba haka zai yi mu dukkan mu iri ɗaya. Amma sai Allah ya halicci mutane, wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai ilimi, wani jahili, wani kaza, wani kaza, kowa da yadda Allah ya yi shi. Ba zai a ce dan abin da nake yi ka ce lalle sai wani ya kwaikwayi yadda nake yi shine zai burge ka. No, ka duba iya nashin ka auna, in yayi sai ka ce Allah ya saka maka da alkhairi. Ba ne kai reposting ma kadai za a bashi ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da abin da yake. To tunasarwa ne, na sani zan bata wasu rai, amma I don't care. Da haka nake kira ga matasa 'yan uwana da mata da manya da tsofaffi duka, ku riƙa ƙoƙarin yabawa ɗan wasan Hausa, musamman waɗanda suke yin ƙoƙari wajen ganin kare addini da kuma al'ada. Ku riƙa yi mana kyakkyawan zato, kuma ku riƙa idan mun yi mai kyau ku pushing kamar yadda kuke yin pushing ɗin mara kyau da muke yi. Ai ba taro an zama ɗaya ba. Ku taimake mu, dan in kuka taimaki Baban Chinedu kun taimake ni, in kuka taimake ni kun taimaki Baban Chinedu wajen yabawa. Ba kullum a riƙa zagin mu, tsinuwa, a yi mana alƙunut saboda wani daga cikin mu yayi kuskure sai ya shafe mu duka. To yanzu ga wani yayi abin bajinta amma an ƙyale, an kau da kai. Kalilan ne na da suke taya shi repost da shauransu. Da haka na gode, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya kuma.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Kano Star Material G Fresh ya tofafa kan maganganu da ake na takalmin Annabi ya fi kowa. A halin yanzu dai wani topic da aka kawo wanda aka kasa gane ina zai je shine cece kucin da ake ta yi tsakanin malaman manya malaman addini kan wai takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Wanda ta kai ta kawo manya-manyan 'yan TikTok suka yi ta sharhi kan wannan lamari. Wanda har ma wanda ba a yi tsammani za su fito su yi magana ba, sai gashi sun fito sun yi magana. Wannan wanda ba a yi tsammanin ba dai ya kasance G-Fresh da sauran ire-irensa a TikTok. Wanda ba taɓa tsammani za su fito su tofa albarkacin bakin su kan irin wannan magana ba, sai gashi sai ga G-Fresh ya fito yana mayar da martani da maganganu kan cewa shi ma fa ga ra'ayinsa kan wannan abu. To ma sauraro, ba tare ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku abin da Kano Star Material ya faɗa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Takalmin ka ya fi kowa, Annabi Muhammadu, takalmin ka ya fi kowa. Ni fa tun ina makarantar Malam Haladu aka ce mini Annabi ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa kima a duniya. Tun ina makarantar allo ba. Na ga ana ta hayya hayya a comment section ne fa. Kwanan nan na ga comment section yana ta ana ta cakuɗe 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 a comment section fa. Takalmin ka ya fi kowa, Annabi Muhammadu, takalmin ka ya fi kowa. Eh mana, annabin Allah, Allah ya ƙara maka daraja. Takalmin Annabi ya fi ni daraja. Takalmin Annabi ya fi ni daraja. Wai tsaya, wai ni waye ne ni? Wai ni yan comment section, wai ni ku gaya mini, wai ni da wai waye ne ni ma ni? Ni ba kawai tashi ne zumbur fa kawai daga kowa yana so na ba. Ni ba ba kowa ba ne ba, ni ba ba kowa ba ne ba ni. Ba kowa ba ne ba ni ba. Ha ha, ya kuke ha ne ha kuna karo a comment section ni waye ne ni wai ni? A gani na gini na ma ya kakare mini ma miliyan 100 ma bani da ita ya gini ya kakare mini ma na rasa wanda zai kara mini. A Najeriya ne a ga mutum shekara shi 40 amma bai taɓa samun miliyan 40 ba. Wallahi kwanaki ma ni na haɗu da wani tsoho. Tsohon ya ce mini tun da yake a rayuwar shi, billahi lazi bai taɓa samun 40,000. Wallahi na gaya muku, goruba yake siyarwa. Ya ce min tun da yake a duniya, sai da ya kai shekarar shi 40 a duniya, bai taɓa samun 40,000 ba. Na ce to in ba rayuwar ɗan nan Najeriya ba, rayuwar Afirka, dan Allah wace irin wuta ce wannan ake karɓa? Wallahi na ba shi kyautar 50,000. Wallahi na ba shi. Kai ba a faɗa da irin wannan abubuwan na alkhairi, ni ina yi a gefe, ba na son faɗa. Amma zan iya jera mutum 50 in bi su da 50,000 50. Baba mai gori ba daga nan na bashi 50,000. Na ce to baba ga wannan 50,000 din sai da na karɓa ma a wajen mai POS, dan a ranar ba ni da cash. Saboda shi ba shi da account, na ba shi 50,000. So kun gani irin wannan ba a faɗa ba. Annabi Muhammadu, takalmin ka ya fi nima.